نفع فؤادي أحمد الغم والكربا، وثبت فيه الذكر والشوق والحبا، والشوق والحبا.
شوقا.
فإن رسول الله أنسي وراحتي وروحي وريحاني متى أغرق الحجبا. محمد محمود محمد أحمد عليه صلاة الله ما طهر القلب. تأخر بعد الرسل وهو مقدم، وهو مقدم، فدد بدد حير القلب واللبا. ويمرضني ذكراه طورا وتارة، يمرضني هذا كأحوال من حبا. تسير جبالي هيبة من جلاله، إذا لا دكا فلتسل مغرما صبا. يلومونني جهلا وأيقنت أن من تجرع من معشار ما ذقته صبا. على أنني راض بأن قيل جاهل صفي، وإن قالوا فتبا له تبا. إذا كنت تسفو لي وجنبك صالح، وقد طفئت ما أوقدوا كلهم حربا. رضيت به طول الزمان وديني، وربي إلهي قد رضيت به ربا. فحسبي إلهي لم أرم نفع غيره ولا ضيره أخشى، فحسبي به حسبا. عليه صلاة الحق في كل لحظة، وتشمل أزواجا وتستغرق الصحبا. آمين.
غير المغضوب عليهم. Aril ubaida, Allah ka nuna wannan bawan naka kaifa ta ƙarar marije da kake rinjayen shaiɗanin mutum ko aljanna. Akwai wani mutum ya dame ni, Allah ba zan faɗi sunansa ba, amma kai ka san shi. Nuna min yadda kake maganin shaidanu akan shi. Ba ruwanka. Ai baka ce wani ba. Shi Allah ya san wanda ya dame ka. To sai ya ga mutum wani abu yana faruwa, ko ga rayuwar shi gaba ɗaya ta abin da zai ci masu yi ya siyo kansa masifa da kuɗin shi. Yasa ake faɗi ko da yaushe mutane su shagaltu da kansu. Kar ka je ka tsokani wanda yake addu'a. Annabi ya ce ittaqi da'watal mazlum, ittaqi da'watal mazlum. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Idan ka zalunci mutum kar kai bacci wallahi. Kai hasbunallahu kawai, ko kai addu'a, ko kai masa la ilaha illallah 70,000 ka ce Allah ya bashi hadiya. Duk addu'ar da yayi ba za ta same ka. Amma ka cuci mutum ka kwanta kai bacci iri-iri, sai ka ce Allahn holoko ake bauta. Allah ba ruwansa fa. Kar ka taɓa yin tunanin matsayinka ka cuci wanda matsayinsa bai kai naka ba, ka ce Allah zai ƙyale. Allah ba ruwansa da wannan. Sarakunanmu ne da shugabanninmu suke haka. Idan kai ɗan gwamna ne ko kai ɗan wani, sai ka harba mutum ma a kai ka ƙara kuma a sake ka. Amma wallahi Allah ko kai ɗan waye ka taɓa ɗan wani, wallahi ba zai ƙyale, sai ya ƙwace. Ai adali ne. Yana cewa ma ana bi zallamin lil abid, wa ma ana bi zallamin lil abid. Saboda haka kar ku cuci kowa. In kuma ka cuci wani to kar kai bacci. A kar kai bacci. Kai masa la ilaha illallah 70,000, Allah ya kai mai hadiya. Shi Allah na cuci wani amma cutar nan fa ta dame ni. Eh Allah ga la ilaha illallah nan 70,000 a zuba a kan ɗin shi. To ko me zai yi ba abin da zai faru. Ko me zai yi babu abin da zai faru. Amma kar ka mai da kuma wannan sana'a.
Ka cuci wannan kai mai la ilaha illallah, ka cuci wancan, a'a. Sai abin ya ƙi yiwuwa kuma.
Allah.
In kai abu da kuskure ake magana.
Na'am.
Kamar laifin iyaye, mun sha gaya muku, duk mutumin da ya saba wa iyayensa suka mutu ba su yarda da shi ba, to in yi musu la ilaha illallah za su yafe a can.
Allah.
La ilaha illallah 70,000.
Allah.
Ba laifin da za ka yi wa ɗan adam ka yi nadama ka aika masa da wannan bai yafe.
Allah.
Saboda haka a yawaita yin addu'a, amma kar ka dinga yin addu'a dan wani, a dan ka zauna lafiya. Allah ina so in zauna lafiya in bauta maka kamar yadda ka ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan ina so in so annabinka da yawa mai salati dan ranar alkiyama in tashi daga cikin manyan masoyansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Allah ina so in nemi abin da zan ci da ni da iyalina. Allah ina so asirina ya rufu, mutunci na ya tsira. Amma Allah akwai wasu mutane sun dame ni, suna so su hana ni ibadanka, suna so su hana ni ƙauna ga annabinka sallallahu alaihi wasallama, suna so su hana ni neman abin da zan ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ka nuna min yadda kake wa shaidanu a kansu. Allah nuna min yadda kai wa Fir'auna a kansu. Ina ta jin labari ban gani ba. Allah nuna min ni ma in dan gani.
Na'am.
Allah nuna min yadda kai wa Ƙaruna a kansu.
Na'am.
Allah nuna min yadda kai wa Hamana. Allah nuna min yadda kai wa Namaruzu. Allah nuna min yadda kai wa Abu Jahal. Amma kar ka kama sunan mutum.
Na'am.
Na'am.
Ba mamaki kai kana zaton wani maƙiyinka ne, wallahi ba maƙiyinka ba.
Allah.
Da yawa ana yin haka.
Na'am.
Akwai mutane da za su manne da kai kana ɗauka masoyanka ne, su ne ainihin maƙiyanka.
Allah.
So in ka je kana kama suna, ka je ka halaka masoyanka, ka ƙyale maƙiyanka baka sani.
Allah.
Allah shine masanin gaibi. Ka ƙyale mai wannan ilimin, kai dai yi addu'a kawai.
Na'am.
Kai addu'a, kai addu'a, kai addu'a, ce to Allah, wanda suke so su raba ni da lafiyata ko rayuwata ko mutuncina ko su tona asirina, bayan ka rufa mun, Allah nuna min yadda kake yi wa manyan shaiɗanun duniya a kansu. Shikenan. In Allah ya ga dama ya abin da yake so ya ba ruwanka. Amma ka dinga kama sunan mutane, Allah halakar da wani, Allah halakar da wani. A idan fa ya halakar da ɗaya, na biyu, na ukun kai ne. To Allah bai so a dinga kama sunan bayan shi a ce a halakar.
Mm.
Ba na gaya muku kissar Annabi Ibrahim ba a cikin tafsirin da muka yi wannan Ramadan da ya wuce?
Na'am.
Annabi Ibrahim Allah ya nuna mai malakutar samawati wal ardi, wa kazalika nuri Ibrahim malakutar samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, falamma afala qala inni
لئن لم يهدني
la in lam yahdini rabbi la akunanna minal qaumi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar, falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin.
Mm.
To lokacin da Allah ya nuna masa, muna so ne mutane su gane bambancin matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da matsayin Khalilur Rahman Annabi Ibrahim alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya nuna mai asirin mulkin shi nan na ƙasa, ya nuna mai asirin mulkin sama, aka ɗora shi akan dutsen Baitul Maqdis. Annabi Ibrahim yana ganin halittan Allah, yana ganin asirin kowa. Kawai sai ya hango wani a cikin halitta yana zina. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce Allah ga wani can yana saba maka, halakar da shi. Sai Allah ya halakar da shi. Sai ya ci gaba da duba halitta, sai ya ƙara ganin wani kuma. Sai ya ce Allah ga wani can shi ma, Allah halakar da shi. Sai Allah ya halakar da shi.
Assalamu alaikum.
Yana cikin dubu-dubu sai ya ƙara hango wani.
Malam Biliya, muna karatu ne da Shehu, ka bari zan kira ka.
Sai ya ce Allah ga wani, sai Allah ya ce a'a, sauko, sauko, sauko Ibrahim.
Na'am.
So kake in halakar da bayi?
Muna karatu ne da Shehu, ka bari zan kira ka.
Allah.
In na barka sai a halakar da kowa ai.
Na'am.
To amma annabi namu sallallahu alaihi wasallama shi ba malakutar samawati kawai ba, ya wuce, ya ga asirin ƙasa, ya ga asirin sama, ya shiga fadan Allah, amma bai kalli
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda ya shiga ba abin da yake kallo, ba ruwan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah da ya kira shi kawai yake.
Mm.
Ba ruwan shi da wani balle laifin wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah kawai.
Mm.
Allah kawai. Shi yasa sai Allah ya bashi abin da bai ba wani annabi. To in dai annabin Allah za a bashi daman ya ga asirin halitta har yi addu'a a halaka, Allah ya ce a'a, Ibrahim sako, sako.
Sallallahu alaihi wasallam.
In na barka kuma yanzu shikenan kuma sai kai ta addu'a kuma ana halaka. Sauko, sauko, sauko.
نعم.
To balle kai da ba wali ba, ba annabi ba, ka je kana yau bayan Allah addu'a sai abin ya koma maka.
Na'am.
So kai dai ka nemi Allah ya amintar da kai, ya kare ka sharrin mutane.
Mm. Mm.
Akwai mutumin da da gaske ne maƙiyinka ne, amma ba zai dawwama yana ƙinka ba, zai bari.
Allah.
Akwai mutumin da maƙiyinka ne amma kuskure yayi fa, ba wai yana ƙinka ba ne da gangan. Koya mai aka, ko kuma shi yana kishin addini ne aka gaya mai wasu maganganu sai ya hau ya zauna.
Na'am.
Shi ne zaka ji shi yana addu'a yi.
Mm.
Na ji Kanzul Auliya ne ko? Ya ce Allah ka halakar da maƙiyinmu idan maƙiyinmu ne, ka shiryar da shi zuwa ga masoyin, ga soyayyenmu idan kuskure yayi.
Mm. Na'am.
Idan kuskure, idan akwai wanda zai zo haka kawai sai a ce masa ai kamar maƙiyan Sayyidina Ali.
Mm.
An je an yaɗa ƙarya a kan shi, sai suka hau aka gaya musu abin da ba shi ba. Mafi yawanci duk sabon annabi da aka kashe ɗin ƙarya aka je aka yaɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Usman ƙarya aka yaɗa wa jama'a har aka yanka shi.
Allah.
Sayyidina Ali ƙarya aka je aka yaɗa har aka kashe shi a masallaci. Haka Imam Hussein, haka da yawa a kabirul auliya. Saboda haka kar ka dinga kama sunan mutane kana yin addu'a. Kar ka dinga kama sunan mutane. Yadda shi yayi addu'a nan, Allah in mutum yana ƙin mu da gangan saboda abin da ka ba mu yake jin haushi, Allah kai mana magani. Allah idan mutum yana ƙin mu da kuskure, koya mar aka yi, wasu ne suka koya mai suka nuna mai wani abu bai sani ba, Allah ka shiryar da shi ya fahimci me muke nufi, ya ga aikinmu, ya so mu dan kada ya halaka.
Allah.
Amma kar ka dinga kowa kawai ya ƙi ka. Ba mamaki cikin iyalanka ma akwai wani wanda suke sai sun wasa halaka. A ƙwarai kuwa.
Na'am.
Ka bi ka yi addu'a kawai, ka bar wa Allah sauran. Ka je kana addu'a. Akwai mutanen da suna cikin jama'an maƙiyanka amma gobe za su daina. Akwai wanda suna cikin jama'an masoyanka su ma gobe za su daina.
Allah.
To in mutum bai gane wannan ba, ko ba a so mutum ya yawaita shagaltuwa ma da maƙiya, maƙiya, maƙiya kai.
Na'am.
Ana so ka shagaltu da ayyuka. Akwai ayyukan da in kana yi ba sai ka yi addu'a ba.
Mm. Allah.
Wallahi. Akwai ayyukan da in kana yi ba sai ka maƙi addu'a ba. Ko ya bushe ko ya ƙone ko ya halaka. Ba ruwanka a ciki.
Illallah.
Ba kama ce komai ba. Aiki wasu ayyuka ne masu kyau mutum zai riƙe ya dinga yi. Daga ciki akwai salatin annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum yana yawan yi wa annabi salati da zuciya,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
to ba sai ka yi wa maƙiyanka addu'a.
Na'am.
Kai ta yin aikinka kawai. In ka shiga cikin kulawar annabi shikenan.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi raƙumi ya shiga shi ma an kuɓutar shi ya zo zai wa maƙiyan shi addu'a.
Allah.
Kai kana zalunta wasu kuma kai ka zo an zalunce ka. To in ka je kana yin addu'a sai ya koma kanka. A ka zama baka cutar kowa, baka zalunta kowa. Kana so kai rayuwa mai tsayi cikin hidimar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma maƙiyanka suna so ka mutu, suna so wani masifa ya same ka, to sai ka nemi kariya a kansu. Akwai waliyin da na gani shi addu'ar sama, Allah duk wanda ya mun addu'a mai kyau Allah mai da masa kayansa. Allah duk wanda ya mun muguwar addu'a shi ma Allah mai da masa kayansa.
Na'am.
Na ce kai wannan hanya ta yi, mu ma akan haka muke.
Mm. Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Duk wanda ya mana addu'a,
Mm.
to addu'ar da shi Ibrahim ya mana ta ishe mu,
Na'am.
ba ma buƙatar tashi.
Yes.
Allah mai da masa kayansa gida, ka ba 'ya'yan shi.
Mm.
Wanda ya mana muguwar addu'a shi ma ba ma buƙata.
Allah.
Allah mai da mai kayan shi, 'ya'yan a ba 'ya'yan shi.
Allah.
Ya sa maƙiyin waliyai baya kuɓuta. In kuma ya kuɓuta za ga 'ya'yansa ba za su kuɓuta ba. Da gidansa da 'ya'yansa da dukiyarsa, inda in yana da mulki ma mulkin ma baya kuɓuta.
Na'am.
Sai ka ga wani abu ya faru. So kar wanda ya yarda ya zalunci wani kuma ya zo yana yi wa wanda suka zalunce shi addu'a. Allah ya kiyaye.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya zo zai wa maƙiyin shi addu'a.
Allah.
Kai kana zalunta wasu kuma kai ka zo an zalunce ka. To in ka je kana yin addu'a sai ya koma kanka. A ka zama baka cutar kowa, baka zalunta kowa.
Kana so kai rayuwa mai tsayi cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma maƙiyanka suna so ka mutu, suna so wani masifa ya same ka, to sai ka nemi kariya a kansu. Akwai waliyin da na gani shi addu'ar sama, Allah duk wanda ya mun addu'a mai kyau Allah mai da masa kayansa. Allah duk wanda ya mun muguwar addu'a shi ma Allah mai da masa kayansa.
Na'am.
Na ce kai wannan hanya ta yi, mu ma akan haka muke.
Allahu Akbar. Alhamdulillah.
Duk wanda ya mana addu'a, to addu'ar da shi Ibrahim ya mana ta ishe mu,
Na'am.
ba ma buƙatar tashi.
Yes.
Allah mai da masa kayansa gida, ka ba 'ya'yan shi. Wanda ya mana muguwar addu'a shi ma ba ma buƙata.
Allah.
Allah mai da mai kayan shi, 'ya'yan a ba 'ya'yan shi.
Allah.
Ya sa maƙiyin waliyai baya kuɓuta. In kuma ya kuɓuta za ga 'ya'yansa ba za su kuɓuta ba. Da gidansa da 'ya'yansa da dukiyarsa, inda in yana da mulki ma mulkin ma baya kuɓuta.
Na'am.
Sai kaga wani abu ya faru. So kar wanda ya yarda ya zalunci wani kuma ya zo yana yi wa wanda suka zalunce shi addu'a. Allah ya kiyaye.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.